Na gode ma Allah da an ka ɗauki ɗawainiya ta ga bisa wagga lalura da Allah ya aza mani. Tun dai muna da shi ba mu da shi. Waɗanda sun ka taimaka mu da waɗanda suka ɗawainiya mu, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah shi iyakace mani wagga lalura, iyakace musulman Allah duka. Allah na gode maka. Allah shi biya ku. Allah shi jiƙan wanda duk ya tafi, Allah sa ya kwanta lahiya. Mu kuma da annan in muna sauran mu ba da labari, wanda kaga an kawo bai san an kawo shi ba. Yanzu ga ni har ina jiran a bani abinci. Allah na gode maka.
A masu kallon mu, na san duk mai biya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, a kwana biyu ya ga mun ɗora labarin wannan dattijuwa wadda take kwance a wannan gado na asibiti, ba ta da lafiya, cikinta ya kumburu saboda matsala take fama da ita ta huhunta, wanda ba ta da wani babban ɗa namiji, 'ya'ya mata ne gare ta manya guda biyu, kuma dukkaninsu har an kai cewa duk kayan ɗakin su an sai wurin wannan matsala, amma har yanzu ba a samu an kai ƙarshen ta ba. Kuma hakan ya ƙara ta'azzara wannan aiki ne saboda shaye-shayen magungunan gargajiya wanda ta yi a lokacin can baya, wanda bayan ta zo wannan asibiti an tabbatar da cewa sai an mata aiki, akalla za ta kashe kuɗi kusan a naira 100,000. Wanda alhamdulillah daga ɗora wannan bidiyo a wannan kafa ta ta Mai Biredi TV, a wani bawan Allah daga birnin Kano ya ga labarin, inda kai tsaye ya kira ni. Bayan ya kira ni, ya turo kuɗi naira 100,000 a asusun ajiya ta, ko in ce asusun ajiyar mu na Mai Biredi Media Consult a bankin mu na Jaiz, wanda alhamdulillah da turo kuɗin mun ka turo ma wannan banki, a ko in ce wannan asibiti waɗannan kuɗaɗe, wanda alhamdulillah tun a shekaran jiya da an fara kula da wannan dattijuwa, wanda yanzu haka tana samun sauƙi. Baya ga waɗannan kuɗi naira 100,000 da za a mata aiki, kuma bayan Allah masu wanda muka ɗora masu asusun ajiyar mu na banki, tun daga mai tura naira 50, naira 100, a 200, mun haɗa mata kuɗi wanda yanzu alhamdulillah hancin kuɗin nasu ya kama naira 50,000, wanda alhamdulillah waɗannan kuɗi za mu hannunta su gare ta domin ta samu ta ci gaba da cin abinci da kuma sauran lalurar da yau da kullum, kasancewar gaba ɗaya ba su da hali kofan ma a lokacin da za su rinka wani shi a wannan asibiti ba su da hali ne. Mai girma chairman.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Na farko muna godiya ga Subhanahu wata'ala da ya ba mu dama da iko na zakulo irin wannan mutane a jihar Zamfara. Kuma duk mutumin da ya taimaki wani, Allah zai taimake shi. Kana duk mutumin da ya taimaki wani, ba wannan mutum ya taimaka ba, kansa ya taimaka. Muna godiya ga mutanen da ke bibiyar shirarruwan mu a ƙasashen duniya da jihar Zamfara da kuma faɗin Najeriya baki ɗai, suna ba mutanen da muke aza musu gudunmuwa gwargwadon ikonsu. Wannan baiwar Allah ba ta da kowa wanda zai iya taimakonta, kuma ta ƙure, ga tsufa, ga ciwo, ga rashin lahiya, ga yunwa, wadda ba ta da ɗa Zamfara namiji sai ɗiyanta mata, kuma su ma ba su da shi, ga rauni. Bisa ga haka suka yi ta mai ofis ɗina, na kira Mai Bread TV kamar yadda mun ka saba, conniving ne da ofishin Human Rights Defender na jihar Zamfara da kuma Mai Bread TV, conniving mukai muna ba mutanen jihar Zamfara agaji da gudunmuwa da tallafi da ɗauki. Wani bawan Allah daga Kano ya turo da kuɗi naira 100,000, muka kawo wannan asibitin don a fara kula da ita, wadda radda mun ka zo kwance take tana buge-buge, yau ga ta zaune kuma ta natsu har ta fara cin abinci. Allah ya saka mashi da alheri. Secondly, wasu mutane sun turo kuɗi cagon-cagon naira 50,000, ga sunan Mai Bread TV ya kawo, ga su ya hannun tamin, ga su za mu hannun tamin wannan baiwar Allah. Wannan sadakatul jariya ce. Allah ya saka mu dukkan wannan mutanen da alheri, kuma Allah ya karo ire-iren su masu kula da irin wannan bayin Allah. Allah shi kawo mai sake bata gudunmawa da sake ci gaba. Hajiya, ga sako an ka turo mu baki bayan 100,000 na magani da mun ka baki daga hannun wasu bayin Allah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya biya ku. Allah ya unhwani.
Amin summa. To mama, ga waɗannan kuɗaɗe, ko in ce da farko dai wace godiya zaki gaban Allah da ya ɗauke nauyin wannan aiki naki?
Godiya, na gode ma Allah da an ka ɗauki ɗawainiya ta ga bisa wagga lalura da Allah ya aza mani. Tun dai muna da shi ba mu da shi.
Waɗanda sun ka taimaka mu da waɗanda suka da wani, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Allah shi iyakace mana wa lalura, iyakace musulman Allah duka. Allah na gode maka. Allah shi biya ku. Allah shi jiƙan wanda duk ya tafi, Allah sa ya kwanta lahiya. Mu kuma da Allah in muna sauran mu ba da labari, wanda kaga an kawo bai san an kawo shi ba. Yanzu ga ni har ina jira a bani abinci. Allah na gode maka. Allah ya saka muku da alheri. Allah shi umfani, Allah sa albarka. Na gode. Wanda duk ya taimaki wani, Allah ya ƙara taimaka mashi da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya biya.
Amin su mama, ya jikinki yanzu?
Jiki da sauƙi.
An fara baki aiki ko?
Yanzu an fara yi ma aiki, an daɓe man jini ya yi gwan ruwa, sai ya cika lagaba ba yar dawan biki.
To mama, Allah ya ƙara ka sauƙi.
Amin.
Allah ya ƙara ka sauƙi.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.